Kuma kana Ahlus sunna kace Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta ma wanda adda abin da ya alqur'ani. Kai, wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina siyasa. Balalau, ku daina siyasa cikin addini. Jalingo, ku daina siyasa cikin addini. Gombe, ku daina siyasa cikin addini. Wallahi siyasa ku ba ta karkatar da Qur'ani.
Mutuwar babban malamin addini Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ta bar baya da ƙura a yayin da takaddama da cece kuce ke ci gaba da ɓarkewa tsakanin malaman Ahlus Sunna, wanda a ɓangaren wasu malaman suka miƙa saƙon ta'aziyyarsu tare da nema ma malamin gafara a gurin Allah, a yayin da wani ɓangare daga cikin malaman Ahlus Sunna suke ganin cewa wannan abu da suka yi ya saba ma koyarwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma ya saba wa manhajin Ahlus Sunnan. Inda a cikin wannan bidiyo za ku ji saƙo na musamman daga bakin Sheikh Musa Ayuba Lukuwa Sokoto zuwa ga shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau, sakataren Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, har ma da Dr. Ibrahim Jalo Jalingo.
To wanda ko Allah ma bai yarda da shi ba, ya san kahiri na shi da zo ya ce to shin shi Tijjani zai zo ya ce to shi da gaba ɗaya bai bisa ga hanyar Allah? To yanzu suka ce ai Malam Idris ya rasu, Shak Idris Bauchi, suka ce zagin waliyai na. To na kuwa zagin wana? Ai mutuwa hanyar kowa ce, da na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba. Kowa mutuwa ya kai. Fir'auna ya mutu, iyaka 'yan ta'adda kenan dai ko. Annabin Allah ya mutu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayitun wa innahum mayitun. Ai mutuwa ba a shan bata da ita, don hanyar kowa da. Wani malami ne na addini, lokacin da wani malami ya mutu, ya biyo yana jin daɗi, sai ya zam ko wata 2 ba a yi tsakaninsu ba, shi ma ya kama hanya. Ai mutuwa hanyar kowa ce. Wauta ce ka ji daɗi wai wani ya mutu. Wauta ce, jahilci ne, rashin hankali ne. Wani ya mutu, to in ya mutu zai tare maka hanyar ka kai, shi kenan baka mutuwa. Afa in mut, afa in mata aw qutil afa hum afa in mata, afa in mittu fa humul khalidun, afa in mittu fa humul khalidun. Shin in na mutu su dawama za su yi? In na mutu ka ji daɗi, shin kai baka mutuwa? Shin na tare maka hanyar mutuwa shikenan? To in ba haka ba, mi annajin daɗi na mutu, mi annajin daɗin wani ya mutu? Inda an ce in wani ya mutu ya canje ka, kai za ka zama zauna har abada, to sannan ka ji daɗi. Ai wani ya mutu shike, mutuwa kan an tare ta daga hanya, ba ta zuwa wuri na tunda ta ɗauki wani. Amma kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwan nan, kowa sai ya sha, kowa sai ya sha. Ha? Innal manuna hiya sabil, faman yakum lam yantahishu bi rijlihi faka anqadi. Ai mutuwa ita ce kawai hanya, wanda duk bai bi ta da kafa ta ba kamar ya bi. In baka shiga ba kamar ka shiga. Inda tana barin ɗan ta'adda da ta bar Fir'auna, inda tana barin mutumin kirki da ta bar annabin Allah da sauran annabawa, amma ba ta barin kowa, kowa mutuwa zai. Sharaɗi na biyu, yarda Allah ga wanda za a cetar. Ga wannan ceton. Amma akwai ceton da za a ceci mutum ko da Allah bai yarda da shi ba. Ita ce a shafa'atul uzma, waccan da za a yi ceto Allah ya zo ya yi hisabi. Kaga ita za ta shahi kowa, da mutumin banza da mutumin ƙwarai, da ɗan wuta da ɗan aljanna. Ita wannan kowa za ta shawa. Don haka ba sai wanda Allah yake ya yarda da shi, ya yarda da imani ne za ta shafa ba. A'a, annabi ya yi ceto don a yi hisabi, wannan kowa zai samu, kowa zai rabi da wannan matsayin ya bar shi. Mai tahiya aljanna ta mai tahiya wuta yayi. Kaga dai ceton ta shafi kowa kenan, da mutumin banza da na ƙwarai.
Ga mutane baki ɗai, wanda Allah ya yarda da shi da wanda Allah bai yarda da shi ba, wanda Allah ya yarda da aqida ta da wanda Allah bai yarda da shi ba. In an zo hadda yan bid'a, duk ceton zai shahe su. Sharaɗi na uku, wannan ceton da izinin ba su kasancewa sai bayan yarda, yarda da wa? Da mai ceton, da yarda da wanda za a ceta. Duk sai Allah ya izini. Allah sai ya yi izini, in dai ba waccan ashfatul uzma ba. Ceton da za a yi, sai Allah ya yarda da mai ceton kuma ya yarda da waɗanda za a ceta. Abinda a dalilin wannan, ce wadda Allah ya wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Sai Allah ya izini ga wanda ya so ya yi ceton, wa yarda, kuma ya yarda da shi da ya ceton, kuma ya yarda da wanda za a ceton. Don haka ya shahi ash-shafi'u wal mashfu, sai wanda Allah ya yarda da shi ya ceto, sai wanda Allah ya yarda da shi a ceta. Don haka yan uwa musulmi, akwai kurakurai. Allah bai yanke hukunci. Wa ma kana lil mu'minin idza qada Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu. Allah cewa ya bai yiwa ga mumini fa, namiji ko mace, in Allah ya riga ya yanka hukunci, ya hukunta al'amari, an yakuna lahumul khiyara, zabi ya kasance gare su bai. To in dai har Allah ya yanke hukunci ba zabi, to wane ne ya yi hukunci da cewa bai gafarta mushriki? Ba Allah ya yi ba? Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Ba Allah ne ba? Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Wane ne yayi wannan? Ba Allah ba ne? Allah ya hukunci ko bai ba? Sannan wanda ba shi wa sannan roƙon gafara ga mushriki. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu aba'ahum ko walau kanu ulil qurba, ko ni zumunta su, ko ɗanka na, ko ubanka ne, ko uwarka ce, ko ƙaninka ne, ko wanka ne. Allah ce bai yiwa ga annabi da waɗanda suka yi imani, in ji Allah, muminai. Wa makana lin nabiyyi wallazina amanu, bai yiwa ga annabi da waɗanda suka yi imani an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙa mushrikai gafara, bai yiwa. Annabi Ibrahim shi kan shi da yayi, Allah ya kawo uzurin shi: wa ma kana istighfaru Ibrahim illa an mau'idatin wa'adaha iyya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu. Baban shi kenan wa in makin Allah na sai barranta daga gare shi ai. To wai don siyasa, wanda ka tabbata yana da abin da ya fi Alƙur'ani, ya faɗi ba ɗaya ba, ya faɗi ba biyu ba, yana rubuci cikin littafansu, kuma bai barranta da wannan aƙida ba har yanzu. A cikin littafinsu, jagoransu na addininsu, Jawahirul Ma'ani, Salatul Fatih ta yi Alƙur'ani, ta kai sauka Alƙur'ani su 6,000. Jama'a, haka yake ko ba haka ba? Shina tare da wannan aƙida ko ya barta kamin ya mutu? Kuma kana ahlu sunna kace Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta ma wanda adda abin da ya alqur'ani. Kai, wallahi ku ji tsoron Allah, ku daina siyasa. Balalau, ku daina siyasa cikin addini. Jalingo, ku daina siyasa cikin addini. Gombe, ku daina siyasa cikin addini. Wallahi siyasa ku ba ta karkatar da Qur'ani. Ku tsaya ga inda Alqur'ani ya tsaya. Inda ta'aziyya za ku yi ta'aziyya ga yawan shi, amma wallahi roƙa mishi gafara, kun san bai bar mugunya aqida gaba. Kuma shekara nawa kuna kafirtar da mai ita? To yau shikenan dan Tijjani ya zama musulmi kenan, kuma shugabanta, kuma ku roƙa mai gafara. Rasul jarima, ku roƙa mai gafara ga Allah. Kuma Allah ya faɗi bai gafartawa, ku ce ya gafarta. Annabi Ibrahim, Allah ya Shi da yayi, Allah ce ga uzurin shi, amma da ya bayyana gare shi maki Allah na, tabarra minu. Kai ko me kake biɗa na siyasa wanda baka iya barranta da gare shi? Wallahi ku daina, wallahi ba addini ne kuka yi ba. Roƙan ma mushriki gafara wallahi ba hanyar annabawa bace, ba hanyar manzanni bace, ba hanyar alqur'ani bace, ba karantarwar manzo Allah bace, ba karantarwar sahabbai bace roƙa mushriki gafara. Amma in kuna da inda ya bar wannan aqida ya barranta da gare shi, ku kawo mana, mu ma za mu roƙa mai gafara. Ya mutu akan ta, wanda ya mutu akan ta yana da abin da ya yi alqur'ani, ku ce wai Allah ya gafarta mishi. Qul la in istama'atul jinnu wal ins ala an yatu bi misli hadha alquran la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Ba Allah ya faɗi haka ba? Allah ce bai yiwa ga duk mutane da aljannu, ba shi yiwa su zo da abin da ya kai ga misalin alqur'ani, ko sashe za su taimaka ma sashe. Ga wanda ya ce yana da abin da ya alqur'ani ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so 10 ba, ba so 100 ba, ba so 1000 ba, har so 6,000 ya yi alqur'ani, kuma ka ce wai Allah ya gafarta mishi, kuma ya yarda da haka, kuma akan haka ya mutu. Ka ce kuma Allah ya gafarta mishi. Kuma Allah ya yi tsawata cewa da annabi da duk muminai ba shi za su roƙa mushriki gafara. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina. Ba shi ya su roƙa mushriki gafara, ba shi yiwa in dai annabi ko mu'mini. To ku ba ku bisa ga wannan hanyar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ku ji abin da ya faru. Ammin shi Abu Talib yana gaba gare shi, mutuwa ta zo mai, yake cewa am ce la ilaha illallah kalimatun ahaju bika biha Allah, kalimar da zan yi hujja da ita wurin Allah in roki Allah ya gafarta maka. Ya duba, ya buɗa, ya dubi su Abu Jahali. Abu Jahali ya ce atarghabu an millati Abdul Muttalib? Ƙarshen ta can dai mutuwar shi sai ce wa ana ala millati Abdul Muttalib, can ga baki ne, wa huwa ala millati Abdul Muttalib, yana kan addinin Abdul Muttalib, yana kan shi, bisa gare shi ya mutu. Annabi ya ce zan roƙa ma gafara muddin ba hana ni ba, sai ko Allah ya hana shi. La astaghfirullah lak ma lam unha, zan roƙa ma gafara in dai ba hana ni an kai ba, haka annabi ya ce. Amma ƙarshe da Allah ya ce ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, bai yiwa ga annabi da wanda suka yi imani su roƙa mushriki gafara, bai yiwa, ko alama bai yiwa, ko babanka ne, ko ɗanka ne, ko uwarka ce, wallahi bai yiwa kana mumini Ahlus sunna ka roƙa mata gafara bayan ta mutu mushrika. Bai shi yiwa, bai yiwa ka roƙa mushriki gafara, bai yiwa ko alama. Saboda haka muna jira, Balalau shugaban mu kake na addini, amma muna jiran hujja na roƙan mu wanda ka tabbatar da cewa yana da abin da ya yi alƙur'ani so 6,000, ka roƙa mai gafara. Muna jiran hujjarka Balalau, muna jiran hujjarka. Mallam Kabiru Gombe, ka yi kowa waƙa hujjoji, muna jiran hujjarka. Jali Jalingo, muna jiran hujjarka. Mu ba mu samu hujja ba, muna jiran hujjar ka hito da ita kuma kowa ya gare ta karara. Amma in babu ta, to roki Allah ya yi maka, kayi laifi, ka saba ma Allah, roki Allah ya gafarta ma, kayi kuskure, ka roki Allah ya gafara. To yanzu duk shekarun da an kai ana karantar da Tijjaniya kahirci ta, Tijjaniya kahirci, yau shi kenan shugabanta ma ya zama musulmi, ana roƙa mai gafara. Ba wai ɗaiɗaiku ba, ma shugaban gaba ɗaya ba, wai shi za a roƙa ma gafara. To kenan duk ƙarya ta kun kayo ko duk ayoyin da kuke karantowa na mushrikantar da 'yan Tijjaniya ashe ƙarya ce? In ƙarya ce, ku hito ku haɗu ƙarya ta kun kai ta musu, kuna cewa mushrikai ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal mushrikuna najasun, najasun, najasun. Duk ƙarya ta ashe? Ashe ba gaskiya ba ne. To tun da gaskiya ne ta tabbata, misa kuka roƙa ma wanda ya tabbata da haka, misa kuka roƙa mai gafara? Don haka muna cewa Balalau, Shek Balalau, malamin sunna kake. Kuskure mun san kowa na kuskure, Amma dai wanga abu da kai, mu muna fahimta kuskure ne kai. Sheikh Bala Lau, ka gyara, ka tsoron Allah. Kabiru Gombe mai watsin hujjoji, muna jiran hujjarka ko ka gyara. Jali Jalingo, muna jiran hujjarka ko ka gyara. Da duk wani ahlus sunna wanda yace Allah ya roka, Allah ya gafarta mu shirki, to muna jiran hujjar shi. Ina ruwanka ya Allah bai gafarta mai? Allah ya ga dama ya gafarta mai. Kai dai an samu ka doka ka roka mai gafara ko? To kai naka da an ka saka. Eh, Allah ya ga dama can ya gafarta mai, kila ya san wani abu da yayi, wannan nashi nashi Allah. Ba naka na ba, kai an hana ka, an sama doka ka roka mai gafara, misa ka roka. Allah ga dama ya babbake shi, Allah ya ga dama cikin rahamar shi, in har yana da wani abu da ya cancanta Allah shi rahama, wannan kuma fa in taghfir lahum fa innahum ibadu. Kaga dama ka gafarta musu, wannan naka ne. Allah shirya da mu.